Akwai wani wanda na ga wani bagidaje yana nan, kamar raga jikin sunansa ko Sudais ne aka rubuta, na gani wai yana cewa wai mu musulman Najeriya kullum muna tsinewa Yahudawa, kuma Yahudawa na ci gaba. To shi wannan dama shi ne ya taɓa cewa addu'ar iyaye ba ta aiki. Shi wannan wanda ya ce ana tsinewa Yahudawa, Yahudawa na ci gaba. Ya ce wai kamar yadda ya faɗa, ya ce wai idan iyayenka suna, wai kai kana jiran iyayenka su yi maka addu'a ta yi maka tasiri ko ta yi maka amfani, wai sai ce wai ai su ma iyayenka, ta yadda zaka san addu'ar wai ba ta da amfani, ai su ma wai iyayensu, wai inda addu'a tana amfani ta iyaye, da su ma ai iyayensu da suka yi musu addu'a inda ta yi amfani, da yanzu wai kai ba sa buƙatar addu'arka, ba sa buƙatar kai taimakonka, saboda already iyayensu sun musu addu'a, kuma yanzu addu'ar iyayensu ta yi tasiri a kansu. To wannan yana ɗaya daga cikin waɗanda suke tatattun 'yan iska ne a wannan social media. Shi wannan yana cikinsu. Shi yana ganin cewa wannan yahudancin da ya je ɗauko kwangila, ko an biya shi ko kuma yana musu aiki kyauta, yana ganin cewa yanzu shi wannan abun burgewa yake, shi wayayye ne a matsayinsa na kidahumi daƙiƙi jaki. To na farko, abinda muke so, abinda nake so na gaya wa shi wannan da yake cewa addu'ar iyaye inda tana aiki da iyayenka ba su buƙaci taimakonka ba. To abu ɗaya kawai, shi wannan ba za mu bashi ba, wai tun da shi ma dama ba littafi ya karanta ba, da jahilci ya faɗi wannan. To saboda haka mu ma ba za mu baka amsa a yadda ka biyo. Abin da na fahimta shine kai da kake wannan maganar zai yi wahala in ka girma da iyayenka. Shi wannan bai girma da iyayensa ba, domin inda ya girma da iyayensa, wanda Allah subhanahu wata'ala cikin Alkur'ani, ba wai a'a wai iyayenka ba ma, kai da kanka ma Allah ya ce iyayenka na buƙatar addu'arka. Can inda Allah ya faɗa ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indakal kibaru ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima waqfid lahumu janaha dhilli minar rahma wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. A nan gurin Allah subhanahu wataala da kansa ya ce kai da kanka iyayenka na buƙatar addu'arka, ba wai su ma tukunna suke buƙatar addu'arka ba. Yanzu da kai da iyayenka, wane ne addu'ar wani za ta fi tasiri kan wani a matsayin wanda shi ne ya haife ka, a matsayin kai wanda shi ya haifi wani a cikinku? Kaga addu'ar iyayenka su ita za ta fi tasiri a ina? A kanka, domin su ke sama da kai, su ke da falala a kanka sama da taka falalar in ma kana da ita. To a lokacin da Allah subhanahu wataala ya tabbatar da iyayenka na buƙatar addu'arka kamar yadda kai ma kake buƙatar addu'arsu, amma a lokacin wannan ɗan iskan mara mutuncin nan shi yake fitowa yana nuna mutane cewa addu'ar iyaye ba ta da tasiri, ba ta da wani amfani, domin da tana da amfani da su iyayensu, da ai su ma addu'ar da iyayensu suka yi musu da yanzu ba sai sun nemi taimakon ka ba. Ya manta cewa Allah subhanahu wata'ala shi kadai ne baya neman agajin kowa, baya neman taimakon kowa. Domin ai idan ya zama a wannan duniyar ba akwai wani ɗan adam wanda ba zai buƙaci agajin wani ba, to shikenan, to me bambancin su da Allah kenan? Ba bambancin su da Allah. Wannan Allah ne yake so ya nuna wa al'umma ko ya nuna wa ababen halitta shi kadai shine Allah, shine mawadaci. Wallahu al-ganiyyu wa antumul fuqara. Shine mawadaci, ku kuma ba ku kai shi ba, ku ne masu buƙata. Wannan ayoyi, aya ce, ayoyi cikin Alkur'ani Allah ke ƙoƙarin tabbatar da cewa lallai babu wanda bai da buƙata in ba Allah ba. Kuma wannan sunnar Allah ce. Wannan kuma baya nuna cewa addu'ar iyayensu, su iyayenka, wai addu'ar iyayensu bata yi aiki akan su ba. Yau ai da cewa addu'ar iyayenka ta yi aiki akan addu'ar kakanninka ta yi aiki kan iyayenka da suka zo suka haife ka ta hanyar aure, ba su haifo ka ta hanyar zina ba. Ai addu'ar farko kenan. Sannan da suka zo suka zama mutanen kirki a karo na biyu, suka tausaya ma, suka raine ka, suka sa ka makaranta har ka girma kai ilimin da a yanzu ka zo ka zama wannan mara kunya. Ai kaga addu'ar iyayensu kenan ta yi tasiri. Yadda wannan duka yana ɗaya daga cikin addu'o'in da iyayensu suka yi musu kuma suka yi tasiri. Gashi har sun riƙe ka, ka reno har ka zama mutumin da ka zo social media har kana magana kuma har ana sauraron ka. Wannan duk cikin addu'ar iyaye ne. Ko da dai watakila kai da alama iyayen naka ba ka raina su, da alama ba ku girma tare ba, da alama watakila tun da ka taso baki suka dinga maka. Shi yasa a ƙarshen rayuwarka A yanzu, dan yanzu ka zama ƙarshen rayuwa ne. Domin me? Domin yanzu kana gangara ne. Domin tun da ka kai har wannan matakin, domin ni na imani wannan mara kunyan yanzu ya kai wajen shekara 40 ko ya wuce. To saboda haka kaga kana matakin gangara. Shi yasa a ƙarshen rayuwarka sai ka taso a lalace, ka taso a balbalce, kake ganin cewa addu'ar iyaye ba ta da amfani tun da ta iyayenka ba ta yi maka amfani ba. To saboda haka nassi na Alƙur'ani da nassi na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da amfanin addu'ar iyaye. An gane ko? Domin a kai tsaye Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam, lokacin da ya tashi yana roƙon ɗa, me ya ce wa Allah? Allah ya ce, "Ina roƙo min ladunka zurriyatan tayyiban innaka sami'ud du'a." Allah, ina nema daga gurinka ɗa nagari, domin kai mai jin addu'a ne. Yanzu gashi Annabi Zakariya yana roƙon Allah subhanahu wata'ala dangane da ɗansa, ɗan da zai haifa kafin ya zo, yana roƙon Allah ya bashi ɗa nagari. Ashe addu'ar iyaye kenan, ashe tana da amfani, tana da tasiri, ko dan ka zama mutumin kirki. Kai kan na jin da ubanka ya addu'a ba a karɓa ba ne, shi yasa wataƙila ba mutumin kirki ba ne, shi yasa wataƙila baka ga amfanin addu'ar iyayenka a kanka ba, shi yasa ka fito kake cewa addu'ar iyaye ba ta da amfani. Sannan maganar ka ta biyu da ka zo kake cewa Yahudawa muna tsine musu mu 'yan Najeriya, amma Yahudawa suna ci gaba. Wato kai a matsayinka na daƙiƙi, a matsayinka na wanda duniya ka sa a gaba, kai tsammaninka ba Yahude ci gaba yake yi. Me ci gaban ba Yahude wanda ya wuce ya kera makamin da zai kashe wanda bai ji ba bai gani ba? Ina so ka gaya mun ci gaba gurin ba Yahude. Ba Yahude da a yau zai tara dala biliyan kaza, amma ya dinga yawo da shirt gaba ɗaya dressing ɗinsa ba zai kai 5,000 ba. Ka gaya mun menene ci gaba anan? Me ci gaban da Bayahude ya wanda ya wuce ya kera makami mai linzami, wanda ya wuce ya kera jirgin sama, kuma dole yana da buƙatar da sai ya sayar da jirgin saman da irin ƙasashen mu sun ba shi kuɗi, domin yana da buƙatar kuɗin. In ya kera makamai yana da buƙatar kuɗi, zai sayar da makaman don ya samu kuɗi. Sannan tariyar baya irin na Bayahude, duk abin da yake kerawa yana kerawa ne don ya zalunci al'ummar da wani ba shi ba. Kuma kai da kake yin wannan maganganun saboda Yahudawa, ka burge Yahudawa, saboda ka burge masu irin ra'ayinka, masu ra'ayi na Yahudanci, arna irinka. Don wannan wato tunani ne irin na Yahudanci, irin na mutanen banza, domin ayar Alkur'ani kake karyatawa, ayar Alkur'ani kake zargi. Domin Allah subhanahu wa ta'ala, ba mu muka tsine wa Yahudawa ba, Allah ne tsine musu. Amma ka ce wai ana tsine musu suna ci gaba. Allah ne ce lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa bin Maryam. Allah ce zalika bima asaw wa kanu yataduna kanu la yatanahuna an munkarin fa'alu. Allah ne ce Allah ya tsinewa kafuran cikin bani Isra'ila, su ne Yahudu da Nasara, in ji Allah. Allah ya ce ya tsine musu akan min ala lisani Dawuda, akan harshen Annabi Dawuda, wa Isa bin Maryam, da harshen Annabi Isa dan Maryam. Haka a Alkur'ani Allah ya maimaita tsinuwa a kansu, ba mu muka tsine musu ba. Kuma Allah ya tsine musu ne saboda halin da suke yi a yanzu na yaƙi, yaƙar Gaza. Yanzu kai in ba daƙiƙi kidahumi bane kai, yanzu ba Yahude da yake ɗaukan makami ya je ya cilla a Gaza ya kashe mutane, ya je ya cilla a Iran ya kashe mutane babu gari babu dalili, yanzu duk a cikin ci gaba ne saboda kai jaki ne kai. A ganin ka ci gaba ne. To bari mu gaya maka, mu a matsayin mu na musulmai, ci gaba a wurin mu shine mutum ya mutu yana mai imani, shine kullun duk.